A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, labarin da yake ta yaɗuwa yanzu a social media wanda ya jawo hankalin mutane da yawa suke ta tambaye-tambaye na cewa hukumar ƙasar Saudiya ta sa an kama Sheikh Abdulrahman As-Sudais, professor, an mai duka a gaban iyalinsa. Wannan labari ba gaskiya ba ne. Labari ne wanda 'yan Shi'a su suke haɗa shi, kuma labari ne na ƙarya domin hujjoji kamar haka. Na farko, rabon da Sheikh Abdulrahman Sudais ya huɗuba a haramin Makka tun ranar 11 ga watan 6, shi ya daidai da 1 ga watan 11 a shekara ta 1442, kusan kafin aikin hajji da kwana 40, Sheikh Abdulrahman Sudais bai yi jagoranci a sallar Juma'a ba. Balle labarin da ake yada cewa ya yi huɗuba dangane ga karanta mutane da aka yi a aikin hajji, shi yasa gwamnatin Saudiya ƙarƙashin jagorancin Muhammad bin Salman aka dinga wulaƙanta shi, aka mai duka a gaban iyalinsa. Wannan labari ƙarya ne. Waccan huɗuba da Sheikh Abdulrahman Sudais ya yi ta ƙarshe, a yayi magana ne akan yaba ma gwamnati ma da ya yi akan environmental sanitation da feshi da aka dinga yi da kula da environment da yadda aka dinga tsabtace gari. Akan wannan ne Sheikh Abdulrahman Sudais ya yi huɗuba ta ƙarshe, wanda kuma tsawon shekara 10, alhamdulillah ala ni'matul Islam, ina tare da su, ina fasara huɗubar su daga Makka kai tsaye, ina fasara huɗubar su tsawon shekara 10. Ba a taɓa jin Sheikh Abdulrahman Sudais ya hau mumbari ya irin wannan huɗuba da ake zarginsa da cewa ya yi, balle har a ci an mai wannan wulaƙancin. Yan uwa da yawa suna ta tambaya me gaskiyar labarin nan, me gaskiya, ana ta turo mana a WhatsApp, ana mana magana a Facebook. Na ga ya dace in fito in ma mutane bayanin a ƙaryata wannan labari cewa ba a yi ma Sheikh Abdulrahman Sudais wannan abu da yake ta yaɗuwa a social media ba. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Muna fata yan uwa za su kiyaye harsunan su da yaɗa labaruka da ba na gaskiya ba, don ya zama mun tsare mutuncin mu da kuma addinin mu, kada mu tashi gaban Allah subhanahu wataala ana mana shari'a a gobe alƙiyama kan abin da muke yaɗawa wanda ke ba gaskiya ba. Yan uwa, za iya sa bidiyon su kalla na labarin da ake ta yaɗawa na ƙarya, wanda abin da zai nuna ma ƙarya ne. Kuma wannan labarin ba a ganin wanda suke labarin, babu wani gidan talabijin wanda aka yi da shi da ya yaɗa wannan labari, illa kawai labaru ne na Facebook, labaru ne na Twitter, labaru ne na WhatsApp, labaru ne irin na YouTube aka dinga yaɗawa, wanda su kuma ba madogara ba ne wajen yaɗa labari ba, ba su cika zama ingantattu ba a koda yaushe wajen yaɗa labari. Da haka yan uwa musulmi, mu kwanta da hankalin, wannan labari ba gaskiya ba ne. Yan Shi'a ne suke ta yaɗa shi don su ci gaba bata gwamnati ta Saudiya da sunan gwamnatin Wahabiyawa tana ta'addanci. Wannan sharri ne, ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala tsare mu. Za ku ga bidiyon a ƙarshe mai sallama da ku akan wannan labari da ake ta yaɗawa na ƙarya wanda ke ba gaskiya ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خرج الشيخ عبد الرحمن السديس عن صمته وفتح النار على ولي عهد المملكة العربية السعودية في خطبة الجمعة في الحرم المكي. هذا وقد علقت الصحيفة السعودية المشهورة على الخبر أن الشيخ عبد الرحمن السديس، والذي يشغل منصب الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي وإمام وخطيب الحرم المكي الشريف، قد هاجم ولي عهد المملكة الأمير محمد بن سلمان من على منبر المسجد الحرام في خطبة الجمعة، محملا إياه مسؤولية حرمان ملايين المسلمين من ممارسة الحج هذا العام. وأضاف الشيخ عبد الرحمن السديس في خطبته التي لقت صدى إعلاميا وسياسيا واسعا جدا بأن محمد بن سلمان هو المسؤول الأول والوحيد عن حرمان جموع الدول الإسلامية وأبنائها من المشاركة في موسم الحج لهذا العام، واقتصاره على عدد قليل من المقيمين في المملكة العربية السعودية. هذا وقد أكد الشيخ السديس في خطبته أنه كان.